Bismillah, assalatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah, fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون، يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Amma ba'du, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwa da fata alkhairi gare ku yan uwa, ga mu nan a cikin ci gaba da tattauna al'amarin tasbihi, cewa tasbihin nan ha ibada ce ta dukkan wato makhluqat. Allah madaukakin sarki ya ce, alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi wat tayru saffatin kullun qad alima salatahu wa tasbiha. Cewa kai mai karatu ko mai sauran karatu ba gani ba cewa wato dukkan halitta suna yi ma Allah salati, ai suna yi ma Allah tasbihi, hatta tsuntsaye da suke tashi su miƙe fuka-fukansu a cikin samaniya suna yi ma Allah tasbihi. Kenan kamar yadda bayani ya gabata, sammai da ƙasai suna tasbihi, abin da ke tsakaninsu na yin tasbihi, tsuntsaye suna tasbihi, sauran dabbobi da ƙwari suna tasbihi. Kenan ɗan adam wanda ke da kusakurai da yawa, an ce yayi bai yi ba, an ce ya bari bai bari ba, to bai kamata ba, bai yi daidai ba a same shi yana kasawa, yana gazawa, yana takaitawa a cikin tasbihin Allah. Haƙiƙa tasbihi yana maganin baƙin ciki. Tasbihi yana sanya wato ɗan adam ya samu natsuwa da kwanciyar hankali. Malam ya ce, hatta annaka tajidu fi awqatil ham wal gam wal karb aw at-ta'arrud li shakhsiyatin karima. Yace sau da yawa wani lokaci kakan samu kanka a cikin baƙin ciki ko baƙin ciki ko damuwa, baƙin cikin guri, baƙin cikin ciwo da sauran baƙan ciki. Wani lokaci abin ya bijiro maka mummunan tunani akan shakhsiya wata take karima, wata 'yar tuhuma, wani ɗan mugun tunani game da wani abu muhimmi, ko game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko wata shubha da za a zo a jefa game da Annabi sallallahu alaihi wasallama daga maƙiyan shi. To abin da ke maganin irin wannan fitinar, in ka ji wani abu wanda za a faɗa wanda kai baka iya faɗin shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma wani mugun tunani shaiɗan ya ɗaso maka shi, to yi maza ka yi tasbihi ma Allah subhanahu wa ta'ala, zai yayi maka wannan. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka mimma yaqulun. Mun sani ranka na ɓaci Annabi, mun sani zuciyarka tana yin kunci akan abin da suke faɗa. To in sun faɗi wannan abu ranka ya ɓaci ko kuma ka samu kunci, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidina. To kayi tasbihi kuma kayi tahmidi ga Allah subhanahu wataala kuma kayi sallah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce idza ahammahu amrun fa za ila salah. Idan wani abu ya dame shi ko wata damuwa sai ya zabura ya shiga cikin sallah. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam in ran shi ya ɓaci sai ya ce, ya Bilal, arhina bi salah. Ya kai Bilal, lokacin sallah ya kira mana ita, mu je mu gana da Allah mu huta, mu samu hutu. Allah ce, isbir ala ma yaquluna, isbir ala ma yaquluna wa sabbih bihamdi rabbik. Kai haƙuri Annabi akan abin da suke faɗa wanda ke munana maka, kai tasbihi kana mai gode ma Allah, wannan zai kuranye maka. Yace isbir ala ma yaquluna wa sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurubi. Annabi kayi haƙuri akan abin da suke faɗa mara daɗi da ke dawo maka kana jin baka jin daɗi, ka riƙa tasbihi kana gode ma Allah gabanin faɗuwar rana, sannan kuma ka riƙa yi wato gabanin fitowarta. Ai ma'ana wato ka yi tasbihi tarfayin nahar, kamar yadda aka faɗa can, wanda ya salati da safe guda 10, wanda ya salati da safe guda 10 da yamma, da safe ya 10 da maraice ya 10. To wannan ɗin ma ka sa shi cikin Azkaru tsarfayin nahar naka. To duka dai wannan wato ana mana 'yan manuniya akan abin da yake shi tasbihi magani ne na bakin ciki. Ya ce wa min ana illaili fasabbih wa tarafan nahari la'allaka tarda. Da safe da sa'o'in dare ka riƙa tasbihi, in Allah da zaka samu natsuwa kuma zaka yadda zaka samu kwanciyar hankali. Allah ya ba mu kwanciyar hankali, ya ba mu natsuwa. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.